You'll be surprised with this. Sai lissafi na bakwai da zamu nuna shine za mu yi bayani ne akan yadda ake gano riba ko kuma asara a cryptocurrency ta hanyar amfani da hanyoyi mabambanta. Shi ma mu yi misali da yaro Anwar. Misali, yaro Anwar yana zaune, sai Mr. A ya kira shi a waya yake shaida masa cewa, "Anwar, ina wannan coin ɗin da muka siya ni da kai ɗazun nan mai suna S Empire? Ka je ka duba, za ka yi mamakin kuɗin da ka samu. Domin yanzu haka coin ɗin ya yi wajen 40% daga sanda muka saye shi ɗin." Mr. A yana gama faɗin haka sai ya kashe wayansa. Sai dai kash, a inda Anwar yake network ya hana shi ya shiga exchange nashi domin yana zumuɗin ganin ya gano ribar da ya samu tunda an ce ya yi 40%. To abin tambaya, ba tare da Anwar ya shiga exchange ya bincika ba, ta zai iya gano ribar da ya samu? Amsa shine zai bi hanyoyi kamar haka. Na farko, hanya ta farko, zai ce wannan dala 300 da ya saya coin ɗin da shi times 40% shine ƙarshe zai bashi $120. Wato kenan a wannan dala 300 da ya sanya, tunda coin ɗin ya yi 40%, to yanzu ya tashi da ribar dala 120. Wannan shine lissafin yadda ake gano ribar da mutum ya samu ta hanyar amfani da percentage ɗin da coin ɗin da mutum ya saya yayi, kuma daga sanda kuka saye shi ɗin. Haka zalika, ko da coin ɗin minus 40% yayi, ma'ana ba wai percentage ɗin ya nuna green ya ƙaru ba, sauka yayi ya buga mai minus 40%, to shi ma in ya tashi haka zai lissafa ɗin, sai ya ce wannan $300 ɗin da ya shiga da ita times minus 40% shine zai ga ya bashi loss na asarar dala 120. Wa iyazu billah. Sannan bugu da ƙari, mutum zai yi irgen percentage ɗinsa ne daga lokacin da ya sayi shi token. Misali, idan a lokacin da Anwar ya sayi shi S Empire ɗin, daman a lokacin token ɗin ya riga ya buga 20%, to in ya tashi ba lissafa ribar da ya samu, ba zai irga da wannan 20% ɗin da ya riga ya tadda S Empire ya fara yi ba, a'a, da haka sai ya cire ta daga cikin irgen percentage ɗin shi. Wato shine sai ya ce wannan 40% ɗin minus 20% shine ƙarshe zai samu 20%. Ma'ana kenan shi ya je ya tadda coin ɗin ya yi 20%, don haka in ya yi 40% shi iya kuɗinsa ya ƙaru da 20% ne. Da haka a yanzu ribarsa idan ya buga ya ce $300 times 20% zai tashi da ribar $60, ma'ana dala 60. Sannan ga wani abu mai muhimmanci a nan shine duk 100% idan coin ma'ana ya yi 100% cip cip, to ana nufin wannan coin ɗin ya yi 1x kenan. Sannan idan coin ya yi 200%, to sai a ce wannan coin ɗin ya yi 2x. Sannan idan coin ya yi 300%, sai a ce wannan coin ɗin ya yi 3x. Ya yi 600%, za a ce ya yi me? Ya yi 6x. Wannan hanya ce ta farko da ake gano riba ko kuma asarar da mutum ya samu ta hanyar amfani da ƙaruwar percentage ɗin wannan coin ɗin. Yanzu sai hanya ragowar hanyoyi biyu da mutum zai iya irga ko gano ribar da ya samu ko kuma asara a crypto. Farko mun yi amfani da percentage. Yanzu za mu yi bayani akan yadda ake gano riba da kuma asara ta hanyar amfani da sauyawar market cap ɗin token ɗin da mutum ya siya da kuma amfani da sauyuwar farashin token ɗin da mutum ya saya. Da haka su za mu zo da su ne a cikin wani misali na labari domin a fi fahimta. Ku kalli wannan yaron, bai fi irin shekara 11 ba. Mai lissafin kuma yadda za ka iya gano misali ribar da mutum zai samu ko kuma asara ta amfani da sauyawar farashin wannan coin ɗin shine shi ma za mu sanya shi a cikin wani misali. Misali, Anwar ne yanzu yake so zai sayi Dogs na dala 50. Sai ce zai siye shi ne yanzu yana kan farashin 0.0007. Anwar kuma sai ya ce zai sanya shi a limit cewa ba zai sayar da wannan Dogs ɗin ba, ba zai taking profit ba, ma'ana ba zai cire kuɗinsa ba har sai lokacin da farashin Dogs ya koma 0.0344. A lokacin ne zai siyar da wannan Dogs ɗin nashi. To muna so a gano wasu abubuwa ƙwara biyar. Na farko, shin a gano na adadin Dogs ɗin da shi Anwar ya siya, ma'ana lokacin da Anwar zai sayi Dogs ɗin akan farashin 0.007, nawa za a bashi Dogs? Sannan sai abu na biyu, X nawa kuɗin shi ta yi, ma'ana in za mu tashi lissafa X's, to nawa kuɗinsa ya ninka kansa? Sai kuma abu na uku, a lissafa percentage. Muna so a gano percentage nawa Dogs ɗin ya yi daga sanda ya siye shi zuwa sanda zai sayar da shi ɗin.
Sannan sai abu na hudu, muna so mu lissafa nawa ne market cap na DOGS lokacin da Anwar ya saye shi a farashin 0.007, sannan kuma nawa ne market cap ɗin ya koma lokacin da farashin na DOGS ɗin ya kai 0.0344. Sai abu na ƙarshe da za a lissafa shine, a ƙarshe ma wai a lissafa shi Anwar riban nawa ya tashi da ita a matsayin riba a wannan siyan DOGS ɗin da ya yi a ƙarshe kenan da ya kai wannan farashin. Za mu faɗi ribar da ya samu a dala, sannan mu juya ta mu ga a naira nawa za ta bayar. Wannan shine abubuwan da za mu lissafa yanzu ta hanyar amfani da wannan misalin da muka bayar na siyan DOGS ɗin da Anwar zai na dala 50 a farashin 0.007, ya sai da shi kuma a farashin 0.0344. Wannan za mu ɗauke ta kamar word problem ne. Da haka yanzu bari mu solve problem ɗin ta hanyar amfani da values ƙwara biyu: adadin dala ɗin da ya siya da kuma farashin da ya sayi DOGS ɗin da kuma sanda zai siyar. Wannan value ɗin uku za su ba mu damar fitar da amsoshin da muke so. Na farko, mun ce muna so mu gano a lokacin da Anwar zai sai DOGS na dala 50 a farashin 0.007, shin nawa za a bashi adadi na DOGS? Shine domin gano hakan sai mu ce wannan $50 ɗin da zai siya DOGS da ita divide by farashin DOGS ɗin da zai siya a lokacin, wato 0.007. In mun danna equal sign, zai ba mu cewa zai samu DOGS kwara 71,428. Wannan shine yadda za a gano mutum in yana so ya gano adadin wani cryptocurrency da zai samu in zai kashe wani adadi na dola lokacin da zai saya. Sai kuma lissafi da za mu lissafa shin X's nawa yayi, ma'ana coin ɗinsa za mu ce ya yi X so nawa. Shine na farko sai mu ce tunda ya ce zai siyar a farashin 0.0344, to formula za mu yi amfani da formula da za mu ake cewa new price divided by old price. Sai ya ce 0.0344 divide by 0.0007, ma'ana ainihin farashin da ya sai DOGS ɗin a lokacin. Shine za mu sami 49.14x kenan. A lokacin coin ɗinsa ya masa 49x, ya ninka kansa so 49. Sai kuma abu na uku, muna so mu gano wai percentage nawa DOGS ɗin yayi daga sanda Anwar ya siye shi a farashin 0.007 zuwa wannan farashin da ya siyar, percentage nawa yayi. Shine hanyar da za a lissafa percentage din, shine sai a ce wannan 49x din da yayi da muka buga a farko muka samu 49.14x din nan, sai mu ce times 100. Kuna dannawa a calculator za ku kun sami 4914%, ma'ana coin na DOGS ya yi percentage 4914. Za ka sai ya zamana a nan kuma a wannan matakin sai ya zamana mutum ya san percentage ɗin da coin ya yi, amma kuma yana so ya amfani da percentage ɗin ya faɗi X's nawa coin ɗin ya yi. To ta hanyar abin da za ku yi shine sai ku ce adadin percentage ɗin da coin ya yi, bari mu misali da namu kenan, tunda ya yi percentage 4914, sai mu ce sai mutum sai ya ce divide by 100%, shine za ku ga an samu 49x, ma'ana zai ba ku adadin X's ɗin da coin yayi kenan. Anan ina nufin ko da mutum bai san adadin X's da coin yayi ba, kuma ku dai kun san percentage ɗin da coin yayi yana da yawa percentage ɗin, to za ku yi cewa duk wani adadin percentage ɗin divide by 100 shine zai ba ku X's ɗin da coin yayi, kamar yadda muka yi. Sannan sai abu na hudu, wai ana so a gano shin a lokacin da Anwar ya sai DOGS ɗin a farashin 0.007, nawa ne market cap ɗin DOGS a lokacin? Hanyar da zamu mu gano shine za mu yi amfani da formula market cap da take cewa price of the token times supply ɗin wannan token ɗin. Sai mu fara mu bincika mu ga price of the token shine lokacin da Anwar ya sai farashin a DOGS a farashin 0.007. A lokacin sai mu ga supply nawa DOGS yake da shi. A yanzu haka circulating supply na DOGS yana kai biliyan 516. To da haka sai mu ce wannan farashin na DOGS, wato 0.007 times supply na DOGS da yake yawo a kasuwa, wato circulating supply, shine in mun yi timesing za mu sami 361 million and 200,000 dollar kenan. Za mu ce yanzu market cap a lokacin da Anwar ya siye shi a farashin nan na 0.007, market cap na DOGS yana buga miliyan 361 da dubu 200. Sai kuma abu na gaba, idan muna so mu gano To lokacin da ya kai farashin 0.0344, nawa ne market cap ɗin DOGS ya koma? To shine sai mu ce shi ma muna buƙatar abu biyu: farashin da ya koma ɗin da kuma circulating supply. Mu ɗauka a lokacin still circulating supply na DOGS shi ma dai yana harba, adadinsa bai ƙaru ba, yana biliyan 516 ne. Da haka sai a ce wannan 0.0344 ɗin times 516 billion DOGS shine zai ba mu 17 billions 750 million and 400,000. Ma'ana a lokacin market cap na DOGS ya kama biliyan 17 da miliyan 750 da dubu 400. Wannan shine market cap ɗin da DOGS zai kai idan farashinsa ya kai 0.0344 akan wannan circulating supply ɗin na biliyan 516. Sannan kuma sai abu na ƙarshe, shin wai duka wannan Anwar da ya sanya dala 50 ɗin nan, lokacin da farashin ya kai na DOGS ɗin, farashin ya kai 0.0344, riban nawa ma zai samu kenan in DOGS ya kai farashin 0.0344? Riban nawa Anwar zai samu? To na farko sai mu fara mu gano excess nawa yayi. Shine muka ce za mu yi amfani da sauyawar farashin coin ɗin DOGS ɗin domin mu iya gano excess nawa yayi. Hanya da za a bi shine sai mu ce wannan sabon farashin da DOGS ya kai, wato 0.0344, sai a ce divide by tsohon farashin da Anwar ya sayi DOGS ɗin a kansa, wato 0.0007, shine za mu samu 49.14x kenan. Kenan daga sanda ya siye shi zuwa lokacin da ya siyar, coin ɗin ya yi masa 49x kenan. To da haka domin ya gano ribarsa, Anwar yana da hanyoyi mabambanta da zai yi. Shine na farko zai iya cewa wannan $50 ɗin times 49.14x ɗin da coin ɗin yayi, shine zai sami $2,457, ma'ana dala 50 ta koma dala 2,457. Sannan idan kuma yana so ya buga ya gano ribar da ya samu ta hanyar amfani da percentage ɗin da coin yayi, to zai iya amfani da percentage ɗin da muka buga a ɗazu, muka gano cewa coin ɗin zai yi 4914%. Shine in ya tashi ya buga excess ɗin da ya 49.14 times 100%, shine zai bashi 4914%. To in ya gano percentage ɗin da coin ɗin yayi, to sai ɗauko initial investment ɗin da yayi na dala 50, sai ya ce wannan $50 ɗin times 4914%, shine zai sami shi ma still za ku ga in kun buga za ku sami Sai kuma in yana so zai gano ribar da ya samu ta hanyar amfani da hanya ta uku, shine ta hanyar amfani da adadin DOGS ɗin da ya siya a lokacin. In ba ku manta ba, sanda ya muka buga lissafin farko mun gane cewa dala 50 za ta saya masa DOGS ƙwara 71,428 a farashin DOGS ɗin da yake a 0.007. To don haka sai mu ce wannan adadin DOGS ɗin da aka bashi 71,428, sai ce times farashin da DOGS ɗin ya kai a lokacin, wato 0.0344 da ya siyar a lokacin, shine still dai za ku ga kun sami $2,457 a matsayin shine profit ɗin shi. Wannan shine a taƙaice ga yadda mutum zai iya gano lissafin profit ko kuma asara da ya yi lokacin da ya yi investing a crypto. Da haka shi ma percentage ɗin da kuma sauyawan market cap da kuma sauyawan farashin coin, ko da ɓangaren asara ne kamar yadda muka yi misali a ɓangaren percentage, shi ma a lokacin sauyawa market cap ko kuma sauyawa farashin coin da ka siya, farashin za ku ga kuɗin naku sun ragu sakamakon ƙaruwa da za su, tunda ka siye shi a lokacin da farashin yake sama kuma sai ya ƙasa.
In farashin yayi ƙasa da
Sai lissafi na ƙarshe, lissafi na takwas. Shi.